Ko alama addinin baya tawaye haƙƙin mata. Addinin mu shine addinin da ya ba mace cikakka kulawa. Idan muka diba jama'a ta gehen tattalin arziki da kasuwanci, mace ɗaya ta ɗauki nauyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10, ana ce mata Khadija Ummul Mu'minina. Lokacin da ta rasu, shekarar da malaman tarihi ke ce mata amul huzni, shekarar bakin ciki. Domin me? Domin bakin ciki ya samu jama'ar musulmi, wadda ke sponsoring inda awa yanzu ta rasu, babu kuɗin da za a ci gaba da da'awa. Amma daga baya sai ya kasance musulmi sun hana matansu neman arziki na halal. Mi zai hana ka bai ta je ta yi aiki asibiti? Mi zai hana ka bai ta je ta karanta suwa? Mi zai hana ka bai ta yi wani aikin da babu cakuɗa da maza? Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ana maza da mata na zuwa, amma yana cika dukkan kula, yana ba da kula kada a yi cakuɗa da maza da mata. Bai in baku misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ce musu in za a sallah, sai ya ce musu: khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa sharru sufufi nisa'i awwaluha wa khairuha akhiriha. Sai Annabi ya ce mafi alherin sahun maza wanda aka samu lada shine na gaba, mafi sharri shine na baya. Mata su kuma mafi sharri shine na gaba, domin shi kusa ga na maza, mafi alkhairi shine na baya. Don haka masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zo, maza za su fara sahu da gaba, mata za su fara sahu da can baya da can ƙarshe. Na biyu a yi ta tahowa haka har ya kasance mafi sharri shine wanda ya ƙarshe na maza, mafi sharri shine wanda ya yi kusa kusa na mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mata incin neman dukiya. Wata ran ya gama huɗu maza huɗu ba ran Idi, babu lasfika da ke kaiwa gehen mata, sai ya je wajen mata ya musu wa'azi, sai ce: ya mata, ku yawaita sadaka. Suka dinga ɗauku zinarin su, suka dinga ɗauku abin wuyan su da abin hannun suna ba su sadaka. Malamai suka ce idan ba su da mallaka komi, da miza su ba da sadaka? Har Annabi ya ce su yi sadaka. Bal Allah cewa yayi: wa aqimna salata wa atina zakata. Aqimna lamiri na mata, ya ku mata ku tsai da sallah, ya ku mata ku ba da zakka. Amma yanzu mu mun hana ma matan mu ta yi tallar ruwan sanyi mana, ta yi ruwan sanyi ta kasance almajiri na sayan mata fiye wata, kunun zaki, soɓo, almajiri na sayan mata. Menene wannan? Ya kasance ita ma tana da shaguna uku a tsohuwar kasuwa, ana diba mata kasuwancinta, ana zuwa Dubai ana ɗauko mata kaya. Annabi ba Khadija ta yayi zuwa shi da kai ne zuwa Sham, shi ne mijinta ba, amma ya je ya yi mata kasuwanci, kawo mata kuɗi. Wani dalili na addini? Mu ban a su Annabi ba su fahimci addini ba, mu mun ka fahimci addini. Duk abin da za a yi, a yi hadar. Jama'a bayan Allah, abin mamaki shine wannan abin da musulunci ya shekara 1400 a ƙasashen Turai, a ƙasashen yamma masu takama da ci gaba, masu ganin mu mai da musulunci baya, sai a 1841 sannan mace ta fara mallaka. A New York aka yi wani act da aka ce ma MWA, Married Women Act. Su sai wannan lokacin 1841. Daga baya bayan Shehu Dan Fodiyo duk yana nan ya fara kafa daula, sannan suka yi waye wacce ya kamata a ce mace ma tana iya mallaka ita ma mota, ya kamata a ce mace za ta iya mallaka kuɗi, a ce waɗannan nata ne. Amma musulunci ya yi wannan a shekaru 1400 suka wuce. Sadaka addinin musulunci shine addini na ƙwarai. Mu kiyaye, mu bayo mata incin su, ba shi yake nufin mu haɗa su da maza a yi cakuɗe ɗaya ba. Dole a kiyaye. Mace baya halatta ta fita gidanta sai akwai lalurar buƙatar yin haka. In ta fito da lalurar buƙatar yin haka, baya halatta ta yi cakuɗe ɗaya da maza. Baya halatta a aji ɗaya ya kasance ga wajen zaman mace, ga wajen zaman namiji. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Annabi ya ce sahu na ƙarshe na maza shine mafi sharri, na farko na mata shine mafi sharri don suna kusa. Bale mace ta zauna nan, namiji ya zauna nan. Wannan wajibi ne ga duk wanda yake da dama, wannan wajibi ne ga duk wanda yake da iko ya sa hannu ya hana wannan. Mu yi iko ga 'ya'yanmu, mu hana su su yi irin wannan fita wadda bata dace ba, mu hana su su yi wannan mu'amala da bata dace ba. Gwamnati inda take iyawa ita ma ta yi, ta tabbata cewa a makarantunta an rarrabe tsakanin maza da mata. Lakcara ko mallamin makaranta shi ma yayi cikin aji ne, mas'ul ne ya tabbatar da cewa an rabe tsakanin maza, an rabe da mata, tsakanin mata gwargwadon yadda ya kamata. Ni in ji tsoron Allah lokacin da je kasuwa sayayya zan sayi wani abu ga mace. Ni in ji tsoron Allah lokacin da mace ta zo inda nake za ta yi sayayya. Za ku yi mamaki, na ce in ka je sayan wani abu ga mace, mata lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan je kasuwa su kasa, kuma ita dai ce kasuwan nan da maza suke zuwa su ma su kasa. Har ya kasance an yi wani yaƙi da Yahudawa. Me dalilin yaƙin nan? Shine ba Yahudiya ya kwari al'auran mace cikin yaƙi, ta zamna, sai ya ɗauki jallabiya ta ɗaure ga icce, ko da ta tashi bata sani ba sai al'aurar ta kware. Annabi ya sa aka kashe shi, kuma aka yi yaƙi akan haka. Wannan shi ke nuna mana mata ma lokacin Annabi suna zuwa kasuwa, amma Aisha ta gaya mu ne da suke fita, mutalaffi'atin bi murutihinna la ya'rifuhunna ahadun min al-galas, suna cikakken sa hijabi da kiyayewa. In sun kai ga hanya su jaye, maza su wuce. Annabi sun ya ce idan mace da namiji suka haɗu ga hanya, mace ba ta da haƙƙi ga hanya, jayewa take namiji ya wuce. Wannan duk musulunci na koya muna. Kuskure ne fa mu aje wannan waye wadda musulunci ya koya muna mu ɗauki ta Turawa ya kasance ita muke, sannan kuskure ne kuma mu aje ta mu ɗauki ta al'adar mu da muke yi ya kasance ita muke yi. Dukkanin su sharri ne. Abinda addade shine mu diba ya Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi mu yi. Allah Ubangiji ya muna albarka a ƙasar mu. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka musulunci a ɗaiɗaikun mu, a hukumar mu, ya ba mu ikon kiyayewa.